بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mamallakin kowa da komai, wanda ya mana muwafaka da taruwa a wannan masallaci mai albarka a cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Yau 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana 1444, daidai da 9 ga watan April 2023. Mun taru a wannan masallaci wanda aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawan Direba Yan Awaki, Allah ya ji kanshi rahama. Wanda wannan masallaci shine inda aka fara kafa makarantar Darul Hadith Salafiyya, wacce take da headquarter a yanzu a number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, a jihar Kaduna a Najeriya. Muna cikin tafsirin Suratul Ma'arij. A jiya mun ji siffofi kusan guda 9 zuwa 10 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani na waɗansu mutane waɗanda zai ma hisabi da kyakkyawan sakamako a gidan aljanna, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa waɗannan ɗabi'u. Waɗannan ɗabi'un su ne dawwama akan sallah, kamar yadda Allah ya ce walladina hum ala salawatihim da'imuna. Sai sadaka ta farilla ko ta nafila. Walladina fi amwalihim haqqun ma'lum, ko walladina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. To sannan su kuma imani da ranar alkiyama, walladina yusaddiquna bi yawmiddin. Sannan sai walladina hum min azabi rabbihim mushfiquna. Imani da ranar lahira yana daga cikin siffar 'yan aljanna. Sannan sai tsoron azabar Allah da kuma rashin samun aminci cewa Allah ba zai azabar da kai ba in kana mai laifi. Wannan yana daga cikin siffar 'yan aljanna. Walladina hum min azabi rabbihim mushfiquna, inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Azabar Allah ba a bar amincewa ba ne. Jama'a, babu wanda zai kutsa ya kai wa Allah laifi, yana ma Allah abin da ba daidai ba, kuma wai wani ya tsaya ya ce ba komai. Kakka kuskura ka bi wannan mutumin, kowaye wannan. In ya ce a lahira ya tsaya maka, na ce da Allah in ba annabi ba ne, wallahi da ka kuskura ka bi shi. Annabi ne kadai zai ce maka ka je ya Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka. Shi ma da wahayin wa? Da wahayin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah Wani Allah ya tashi daga wuta, kamar yadda ce ma Abubakar, anta atiqullahi minan nar. Sannan sai hifdul faraj wal kaffi an maharimillahi, kiyaye al'aurarka, kakka kuskura ka je ka yi zina ko ka je ka yi istimna'i ko ka je ka yi luwaɗi, duk wani abu da kaga ana amfani da azzakari ana yi na haramun. To Allah ce wallazina hum li furujihim hafizuna, masu tsare farjin su daga jefa shi duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Sai dai suna amfani shi wajen biyan buƙatar su ga matansu na aure ko kuma ga bayan su koyangi waɗanda suka mallaka ta hanyar halas. Allah ce fama ne bita gawa ra'a zalika fa ulaika humul aduna. Duk wanda ya nemi hanyar biyan buƙata wanda ba waɗannan guda biyun ba, fa ulaika humul aduna, waɗansu ne mabannata masu ƙetare iyaka Allah, masu yin abin da Allah baya so. Daga cikin sifofin ƴan aljanna akwai hifzul amanati, walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, masu kiyaye amana, amana da ke tsakaninsu da Ubangiji da suka ɗauko na bautawa Allah shi kaɗai babu shirka a ciki, da yi wa Allah tauhidi, sannan kuma amana da ke tsakaninsu da sauran halittu, ‘ya'yansu ne, iyayensu ne, ma'aikatansu ne, bayansu, duk ma dai wanda wane ne, in dai halitta ne, to amana ke tsakanin kai da shi ta zaman amana, ba cuta ba cutarwa, to suna kiyaye wannan. Sannan sai hifzul wa'adi, kiyaye mene alƙawari, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, masu kiyaye alƙawari. Wa awfu bil ahdi innal ahada kana mas'ula. Alƙawari tsakanin kai da Ubangiji, alƙawari tsakanin kai da sauran al'umma da ka ɗauko. Don saba alƙawari da cin amana ɗaya daga cikin alamomi na munafunci, amma ƙarami, wanda shine tsani zuwa ga wancan babban. Da kada an ce mutanen kirki suna tsoron munafunci ko to ƙaramin suke tsoro, saboda wannan ƙaramin duk mai yin wannan ƙaramin ko wata sai taka ya je wurin wancan babban. Sannan sai iqamatu shahadati lillahi bainal muhtasimina, sannan sai ba da shaida tsakaninsu da Allah a tsakanin masu husuma, wanda in an neme su tsakaninsu da Allah ba za su ki ba da shaida ba dan suna goyon bayan ɗaya, kuma sun san gaskiya ba su iya yin ƙarya ba. Sannan in ba a tambaye su shaidar ba, in sun ga akwai maslahar su faɗa, to za su faɗa. Saboda mene? Saboda a warware wannan rigimar. Kuma in sun tashi faɗin shaidar nan, suna faɗin ta ne tsakaninsu da Allah ba tare da karkata zuwa ga mai gaskiya ko mara gaskiya ba. Wannan daga cikin alamomin yan aljanna kenan. Sannan sai almuhafaza ala salawati, sannan sai kiyaye sallah. Na farko dawwama akan yin sallah. Kun ga Allah sai ya fara da sallah ya kuma rufe da maganar sallah. To wannan Malam Ibn Kathir ya ce almuhafazatu ala salawati bi arkaniha, kiyaye rukunin sallar nan, wa wajibatiha, da wajibanta, wa sunaniha, da sunnoninta, wa mustahabbatiha, da kuma ma abin da yake mustahabi. Kowanne kai kar ka ce wancan ba dole ba ne ba za ka bi, in dai ta tabbata annabi ya yi wannan abu a sallah, to kai wannan abu. Baka san ta ina za ka shiga aljanna ba. Kakkare na aikin alkhairi komai ka kanta shi. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin talqin. Ba a rena aikin alkhairi jama'a. Jama'a, waɗansu su ne sufofi guda tara da waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa masu irin waɗannan sufofin ula'ika fi jannatin mukramuna. Wa irin waɗannan masu wannan ɗabi'a jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa idan ya gama tattara su, zai zuba su a cikin gidan aljanna, za a riƙa mutunta su, za a girmama su, duk abin da suke so da abin da suka hana idansu ana gidan duniya na kallon abin da Allah ya haramta, to za su yi wannan ƙara'in a cikin gidan aljanna. Duk abin da suka hana ci, suka hana kansu ci saboda Allah ya hana, duk wani abu da suka hana kansu idan Allah ya hana wannan abin na more rayuwa, to su za su yi ƙara'in wannan abu a cikin gidan aljanna bi idin Allah ta'ala. Allah saka mu a cikin su. To duk mutumin da ya riƙe da waɗannan sufofin jama'a guda tara, to shine maganin wancan cutar da Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a. An halicci ɗan adam da ɗabi'a ta mene? Haɗama, zalunci. Idan baka gane haɗama ba, sai Allah ce idza masahu sharru jazu'a. Idan bala'i ya same shi, ko aka yi wata asara, ko rashin lafiya, ko ciwo, jazu'an, sai ga shi yana da yawan raki. Duk inda ya zauna sai ya faɗa, ya ta ganin ma ko kuma ta jin haushin Allah, wal iyazu billahi. Ya dinga ganin ma Allah bai mai daidai ba. Ta ya Allah zai jarabce shi da waɗannan cutukan a wannan lokacin? Wa idza masahu alkhairu manu'a. In ya samu kuɗi kuma ga muguwar ruwa tsaya.
Ya ma kan shi rowa, ya ma wani shi rowa, in yana kiwon dabbobi ma ya musu rowa. To jama'a, wannan mummunan ciwon haka Allah subhanahu wataala ya ga dama ya halicci wannan ciwon a cikin jikin mutum, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Gwargwadon yadda ka matse waɗannan ayyukan guda tara, to gwargwadon yadda za a ɗoye maka, za a raba ka da wancan cutuka. Gwargwadon kuma yadda mutum yake sakaci da waɗannan ababen guda tara, waɗannan kyawun ɗabi'un da Allah zai ba su ga ɗan aljanna, zai ba su ga ɗan aljanna, ko zai ba da aljanna ga masu aikata ire-iren waɗannan ɗabi'un. Idan mutum yana sakaci da su, to kuma sai ga wancan mugun ɗabi'a tana bayyana. Saboda ƙa'idar Allah subhanahu wataala, in dai baka bi shi ba, to sai ka bi wani. Idan Allah ya ce kai wata kyakkyawar ɗabi'a ka ƙi, to ƙa'ida sai akwai wata mummuna sai ka yi a wannan wurin. Shi ba a taɓa mutumin da bai bi Allah ba kuma bai bi wani mutum ba. In ba ka tsoron Allah, to ko tsoron matarka sai Allah ya ɗora maka. Saboda kuma maka ji tsoron Allah, Allah ya baka lada, sannan kuma ka haɗu da Allah lafiya lafiya. Duk abin da zai zo a dandalin kiyama, to kai zai zo maka da sauƙi insha Allah ta'ala. Amma a ce mutum bai tsoron Allah kun baya tsoron kowa, a Allah ba zai bar wannan zuciya haka ba. Jama'a, ko mun gane? In ka ƙi yin sallah, akwai abin da dole sai ka yi. In ka ƙi bin Allah, to in Allah ya ce tashi ka je kai kaza, idan ba ka shi mutane nan gurin tafsiri ba, in ba ka zo gurin tafsiri ba, ko na nan ko na wani wurin, sai ba ka yi wani abu ba a daidai wannan lokacin ba. Daga nan har zuwa matashi akwai abin da sai ka yi, wannan abin ko na lada ne ko na zunubi ne, ko ka yi don Allah ko ba ka yi don Allah ba. In dai Allah ya ajiye wani aiki cewa da je ka yi kaza ka ƙi ko, to ƙa'ida akwai abin da sai ya dora maka ne. Haka hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dan adam, ya ibn adam tafarraq li ibadati, ya kai dan adam ka tare wa ibadata, amla sadraka ginan, zan cika, zan wadata maka, zan wadata ka, zan cika kirjinka da wadatuwa. In talauci kake tunani, sai Allah ya cire, ya Allah kashe maka duk wata ƙofa talauci kake ganin baka da kaza, baka da kaza, baka da kaza, sai Allah ya toshe maka wannan ƙofa, sai ya wadata kai, sa ma kana'a a zuciyarka, ya sa ka ji ka gamsu dan abin da Allah baka komai kankanta shi. Wa illa, idan kuma baka tare da ibada ta ba, amla ayadayka shugulan, zan cika hannayenka da aiki. Haka Allah ya ce, idan baka yi ma Allah ibada ba, to sai ya baka aikin yi. Zama Allah ya sa mu dace. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fama lil ladina kafaru
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين.
anil yamin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fama lil ladina kafaru qibalaka muhtiina. Wai me yasa kafiran nan da suke zama a gabanka suna zuwa su saurari karatunka, waɗannan kafiran da ke zama a gabanka muhtiina suke guduwa daga wajenka, ba sa ribata na abin da kake ka zo da shi na gaskiya daga Alkur'ani da bayananka da irin mu'jizoji da alamomin annabta da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, wanda dan ba sa karyatuwa. Sai ga suna guduwa, ba sa ribata, ba sa cin riban wannan Alkur'ani da kake karantawa da bayananka na hikima da kuma mu'jizoji da alamomi na annabta waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya maka, wanda duk wanda ya gansu ko to sai yayi imani. Suna guduwa ko suna taruwa a gabanka anil yamini, a ɓangaren ka na hannun dama, wa anil shimali, sannan suna taruwa a ɓangaren ka na ɓangaren hannun hagu, ma'ana hagunka da damanka. Waɗannan kafirin zuwa suke zo su zagaye ka in kana karatun Alƙur'ani ko kuma kana musu wa'azi. Izi sai ga suna taruwa gungu gungu, jama'a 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 jama'a, sun taru sun saurari maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma a ƙarshe sai su mene kawai ashe sun ji ne don su je su riƙa tattauna akan abin da manzon Allah zai shi, wai manzon Allah shi ne zai ce kaza, ashe ba sun zo jin gaskiya ba ne. Shine Allah cikin mamaki da kuma mu yi musu musun abin da suke yi. Wannan malamai sun ce istifhamul inkari ne, wannan tambaya ce, amma Allah yana musu, yana mamaki tare da mene yi musu musun abin da suke yi. Sai kaga sun zo. Al-imam al-wahidi a cikin littafin shi Asbabun Nuzul ya ce asalin wannan ayat ta sauka ne akan arna na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zo su tari gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma za su wuce da sauri za su wuce, amma sun waiga suna kallon, suna sauraron mai manzon Allah ke cewa.
Wasu kuma su tsaya gaban manzon Allah dirshan su zauna, sai sun gama jin wa'azin nashi tsaf. A tsammanin kaga gama suna sauraron Qur'ani, me kake tsammani zai amfana da wannan wa'azin? Ko a tsammanin kaga ga mutum gurin karatun hadisi, manzon Allah na karanta da Qur'ani yana bayani shi, a tsammanin ka mene zai fahimci gaskiya ya aiki da ita? To ashe ba abin da ya kawo su ba kenan. Shine Allah yake mamaki cikin inkari da kuma ta'ajjubi. Fama lil ladina kafaru qibalaka muhtiina, me yasa waɗannan kafiran da ke zama su zagaye ka da sauri suke zuwa gurinka, da sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wa'azi, sai ayi wuf, sai a zo a kewaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yamini wa an shimal, hagun shi da daman shi za a musu duk su ne. Ga sahabbai dama majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan mutum huɗu ke zuwa majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da mummunan gaskiya da kafirai da Yahudawa da munafikai. Majalisin manzo Allah duk wanda nau'ukan mutane ana samun su. Akwai wanda ma Kirista ne, ya zo yana sauraron wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisin. Ya gama jin wa'azin manzon Allah tsaf, kawai sai ya ji imani ya shige shi, kawai sai ya musulunta. To da manzon Allah ya ga ya iya karatu da rubutu, sai manzon Allah sai ya dinga rubuta wasiƙa in za a aika ma wani sarki, ana kiran shi zuwa ga musulunci, yana gaya mishi ni manzon Allah ne, ina kiran ka, Allah ya aiko ka musulunta, Allah zai nuna ka maka ladaka. Sai ya sa rubuta sai ya aika masa. Saboda manzon Allah daga cikin alama annabta tare da shi shine bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma kuma a haka ya koyar da wane, a haka ya koyar da duniya. A'a, wannan kiristan kwana biyu yana ma manzon Allah rubutu, yana rubuta wasiƙa, kawai wata rana sai mutane suka zuga shi, dama kai kake Muhammadu rubutu, da Allah tafi ƙyale shi. Suka zuga shi kawai sai ya ridda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya ridda sai suka ce ai sun samu abokin aiki, sun samu abokin aiki, sun samu kayan aiki. Suka dinga yawo da shi angonni angonni, suna ce mutane kakku musulunta, dama ga mai wanda yake Muhammadu rubutu nan. To yanzu ma ya gudu ya bashi. Wallahi jama'a, ban taɓa karanta hadisin da ya ce idan mutum ya mutu ƙasa ba ta tashi ba sai akan wannan mutum. Da can ina jin labaran ana cewa in ƙasa ta mutu ba za, in mutum ya mutu saboda laifin shi ƙasa ba ta amsa shi, na ɗauka jin labari ne sai akan wannan hadisin. To wannan mutumin ran da ya mutu, wallahi jama'a, mutanen shi waɗannan wanda suka zaga shi ya yi ridda, suka haɗa kabari suka saka shi, suna gama binne shi ƙasa ta yi waje da shi. Suka dawo suka gan shi, sai suka ƙara ma kabarin zurfi, suka yi can ƙasa da shi, suka binne. Suna tafiya kawai sai ƙasa ta ƙara burtso shi. Suka ce kai, wannan abun ba na lafiya ba ne. Aka ƙara haka kabarin, aka yi can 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 ƙasa, suka binne shi, suka tafi. Wala suka ƙara dawowa, suka tarar da shi ƙasa ta kuma yi sama da shi. Sai suka koma kuma suna zagi, suka ce aha, shege shi ya taɓo su. Kaji ba su suka zuga shi ba. Ina nan wannan Muhammad bin Abdul Wahab Al-Wasabi ya kawo shi a cikin littafi Al-Qabr Azabuhu wa Na'imuhu. To a irin wannan zuwan da suke yi, waɗanda Allah subhanahu wataala ya magamo da katar da jin gaskiya da binta da muwafaka da musulunci daga Allah, sai ga sun kawo musulunci. Amma a ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan yana wa'azi to sukan zo su zagaye shi suna ji. Wasu sukan zo su ji ne kawai, yau bari mu je mu ji me Muhammadu zai ce. Wani kuma daga irin wani abu kawai sai Allah sai ya jefa musu musulunci shi tara, shikenan. Saboda tasirin Alqur'ani, tasirin magana Allah, magana Allah ga wanda Allah ya datar da shi da shari'a. Wallahi jama'a, yadda ka san a faɗa ne kawai a kamo shi, za ka yi mamakin abu da an faɗa. Da yake Allah subhanahu wataala an yi abu akan muwafaka, Allah ya datar da shi, kawai sai karɓi musulunci. To shine Allah subhanahu wataala yake mamaki waɗannan kafirin da ke taruwa, suna taruwa a gabanka, anil yamini wa anil shimali izin, suna taruwa hagunka da damanka, jama'atan jama'atan, suna taruwa ƙungiya ƙungiya, da Banu Addi, da Banu Hashim, da Banu Abdul Manaf, da wane da wane ne, ga sunan iri daban-daban. Sai a zo a zagaye manzo Allah ai ta sauraron.
To shine Allah ke mamaki, me yasa in sun saurare ka kuma sai su gudu, ba sa tsaya su amfanu da wannan alƙur'ani wanda shine asalin samun dalilin samun tsirar su duniya da lahira. Jama'a, duk wanda ya watsi da alƙur'ani to ya yi watsi da damar shi duniya da lahira, ba zai taɓa samun shari'a ba in dai bai riƙe alƙur'ani. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi annabi za ku shirya. To amma abu mamaki sai ga arna sun zagaye manzo Allah, suna jin wa'azin manzo Allah, amma kuma ba zai musu amfani ba. To ba komai ba ne wannan, ko ta maganar can nasu ne, law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ga su suna can alqur'ani, amma Allah subhanahu wataala ya ɓame zuciyarsu, ko sun ji abun gaskiya ne to zuciyarsu ba za ta arshi abun a matsayin gaskiya ba. Idan sun ga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wata mu'jiza tashi da Allah subhanahu wataala sanya a hannun shi wanda ba makawa, ya kamata ce duk mai son gaskiya ya gano wani abun gaskiya ne, ko babu musu a ciki. Sukan zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam challenges, kamar wancan sahaban da na baku labari, Jimadul Azdi, shi ruƙuya yake tun a zamanin jahiliya. Da ya ce manzon Allah mahaukaci ne, sai ya ce manzon Allah, ku bari in zo maka ruƙuya, ni mai ruƙuya ne, ina maganin waɗannan iskokan da suke shiga cikin jikin mutane, Allah yana warkar da wanda ya ga dama ta hannuna. Sai manzon Allah ya ce bismillah. Yana zuwa manzon Allah ne, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Yana bi sai ya ce mene? A kai ba mahaukaci ba ne. Allah ya taimake, sai mene? Sai musulunta. Haka wancan mai ɗan sarkin kokawa, shi ma sahabi ne, isasshen mai ƙarfi ne, yana da ƙarfi sosai, ba a taɓa kayi shi a wani kokawa ba, ce in dai Muhammad ya kayi shi to shi ko zai yi addinin shi. Yana ganin kamar wasa. To ire-iren waɗannan alamatun nubuwa ne ko kuma mu'jizozi ne da Allah subhanahu wataala ke ba manzon Allah, wanda duk wanda ya yi wannan abubuwan ko ya tabbatar har ga Allah wannan abubuwan gaskiya ne. To Allah yana mamaki me yasa waɗannan kafirai suke taruwa a gabanka ba sa yi sai suka guduwa, in sun ji Qur'anin sai su gudu, kuma su za su baka amsa. Yanzu jahili wanda bai san abin da yake yi ba shi ne zai tasa malamin kasa ɗin malamin addini a gaba a social media, ya ji magana, ya ji wa'azin malami na awa 2 ko awa 1, amma zai mai rage akan waɗansu kalmomi. Jama'a, kun gane wannan abin da ake yi? To waɗannan akan arna Allah subhanahu wa ta'ala saukar da wannan aya. Allah yana maki me yasa suke haka ne? To akwai arna, akwai musulmin suka ɗauko ɗabi'a irin ta arna. A saka saɗin malam Awwal, Allah ya jikansa rahama, a saka saɗin malam Jafar, Allah ya jikansa rahama, a ɗauko kasaɗin Dr. Idris Abdulaziz, a saurara na awa 1 ko awa 2, amma sai a tsamo waɗansu 'yan kalmomi a ciki. Yanzu ba kalmomin shirya suke cikin kasaɗin da ya ɗauka ba. Da za a yi tafsirin suratul Baqara kasan na ɗaya, a tafsirin aya 2 ko aya 3, to in ya ji wannan na awa 1, to yanzu duk wa'azin da ke cikin da zai shirya da shi ba. Shi ne zai ɗauka wata kalma ce wanda za a iya ɗauka a ce a ci gyaran malam, ko a zo a yi wani abin da ba daidai ba, ko a zo a markaɗa wannan magana a ce da kun ce kaza ko to ai kaza ke ne yake nufi. Ka yi magana a nan ƙasa. Ko kwanan nan duk irin wannan abu suna malamai ire-iren waɗannan. Hatta malam Kabir Gombe da zai magana yanzu, zai wa'azin minti 30 akan mumbari, to sai a datso maganar minti 1 ko sakan 30. To jama'a, waɗannan ɗabi'u ba mu ce masu yin su kafare ba ne, don asalin aya akan kafare ta sauka, amma wallahi a hirɗin ka kai musulmi ka ɗauko ɗabi'a irin ta arna, wanda wannan ɗabi'a ko da wahala a gaban Allah kwashe lafiya in ka ɗauko in ka tafi da irin wannan ɗabi'a. Kai yin dishiri daga cikin wannan ƙasar ɗin, Allah ya ce, annabi ya ce, wanda malaman bid'a ba sa irin wannan karatun. Malaman bid'a suna cewa Allah ya ce, annabi ya ce, ba sa yi. Amma malamin sunna duk magana ɗaya biyu, Allah ya ce, annabi ya ce, babban malami ya fasara wannan aya a kaza. Amma sai a ɗauki ire-iren waɗannan kasa-kasan, sai mutum ya je zauna awa ɗaya yana kallon waɗannan kasa-kasan, ya ji ina wata kalma take. Akwai gwanaye akan ire-iren waɗannan abubuwa. Daidai iya kaza sai a datse, sai a gudu, sai a watsu a social media, sai a ce to malam wani ya kafa su wani, malam wani ya ce kaza, a dinga fasara maganganun malamai da labudiyat da laukaniyat da nawazil. To ai in ya ce kaza to kaza kenan yake nufi. Kawai sai a ma labarin taki, sai a ma magana tashi taki. Ko wannan tana ga cikin abe, tana ga cikin dalilin yasa malam Albani ce duk wanda ya ƙara ko ai ku yan anguwa ne kun sani.
Me yasa malam Awwal ya hana kowa ya ɗauki kasa ɗin shi sai da shi ɗauka kayan shi? Me dalili? Waɗannan abubuwa suna ga cikin dalilan ai. Ko? Mutum malami ya magana minti 30, awa ɗaya, sai a samu wani ɗan iska jahili sai ya je sai ya zauna ya saurari wannan magana tsaf, sai ya datso daidai wani wuri. Ko kuma an samu masu yi malaman kasa-kasa malamai editing. Idan yan bid'a ne, duk inda ya magana akan bid'a su sai su mene? Sai su zara wannan magana. Sai ka ji malamin da aka san shi na wa'azi akan bid'a, akan shi'a, akan mu'tazilanci, akan kaza, duk an zare wa'annan maganganun. Me yasa? Haka za a ga ƙungiya ƙungiya, wancan studio din da wannan studio din da wannan, kowanne aiki yake yi akan mene? Akan sai an ga bayan sunna, sai an ga bayan malaman sunna. To wannan ɗabi'a ce tun farko haka aka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a zo a zagaye manzon Allah ana jin maganganun shi. Amma idan ya magana minti 30 ko aka sauka mai da wahayi ya karanta, to wannan alƙur'anin ba da shi za a aiki ba. Idan mutum ya ji ko ya wuce sai ya ƙure ido sai ya gani manzon Allah zai ce ina tafiya sai ta, oh, kaji Muhammadu ya ce kaza. To jama'a, wannan fa ba sabuwar ɗabi'a ba ce. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa malil ladina kafaru qibalaka muhdi'in anil yamini wa anil shimali izi. To malam Ibn Kathir sai ya ce ya qulu tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa munkiran alal kuffari alladhina kanu fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗi wannan ayan ne da ta gaba da ita yana makafaran zamanin manzon Allah musu da inkari, sannan yana mamakin abin da ya same su na mene? Wa hum mushahiduna lahu, suna a gaban su Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da alqur'ani, walima arsalahu bihi min alhuda, sannan kuma a gaban su abin manzon Allah ke bayanin abin da Allah ya koshi da shi na shari'a, wa ma ayyadahu Allah bihi min al-mu'jizat, da kuma irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe shi na mu'jizoji da alamomin annabta albahira, manya-manyan alamomi. Thumma hum ma'a hadha, duk sannan su ɗin nan duk da waɗannan bayanan alqur'ani ya yi bayani da kuma tasirin kaifin shiriya irin ta alqur'ani da kuma hujjoji ƙarara da suke fitowa daga mu'jiza ko alama ta annabta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da irin waɗannan abubuwan, faruna minhu, suna guduwa su bar manzon Allah, ba sa yin imani da shi. Mutafarriqina anhu, sun watse sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yamina wa shimala, wani yayi dama wani yayi hagu, firkan firkan, sun je sun rabu ƙungiya ƙungiya, wa shiya'an shiya'an, haka sun rabu gida gida. Kama qala ta'ala, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce fama lahum an tadhkir mu'ridin. Allah a wata aya kamar wai me yasa suke guje wa wa'azi ne? Fama lahum an tadhkirati mu'ridin, me yasa mutane suke gudun wa'azi ne? Bai mutum ya saurari wa'azin malami na awa ɗaya, amma sai ya datso magana sakan 2 ya yaɗa a social media, wanda wannan magana da an zo ta da ƴan uwarta to da ta yi balancing, amma sai ya zare ta. Idan malami ya faɗi negative da positive, to sai ya cire positive sai ya sa negative kawai a ta yawon shi a social media, ai ga abin da malam wani ce. Ba kwana abin suke ma Dr. Idris Abdulaziz kenan ba, saboda tsabar ƙin Allah ya yi magana jumla cikakkiya sai aka datse jumlar saboda mene? Saboda kin sunna. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ke ce ma waɗancan arnan fama lahum an tadhkirati mu'ridina, me yasa suke gudun wa'azin? Wa'azi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake musu, amma idan za su wuce manzo Allah bai ta ba, a waje yake yi, wani da sauri zai wuce, amma nan ya kasa kuri yana jin mai manzo Allah zai faɗa, yana ƙara gaba ya haɗa da ƴan uwan shi, yanzu na mutum yana cewa kaza. Wannan ɗabi'a Allah subhanahu wa ta'ala yana kira zuwa ga masu yin ita. To shine kuma Allah ya sake wata tambaya, a yatma kullu mri'in minhum
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
A yatma kullu mri'in minhum, yanzu nan kowanne daga cikin su masu tsayawa gaban manzon Allah nan su saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan su tafi, ba za su yi aiki da abin da annabin ya faɗa ba. Yanzu duk kowanne a cikin nan ya zama yana sa rai, yana kwaɗayin an yi da kalar jannata da Allah ya shigar da shi gidan aljanna ta lagwada ta ni'ima, inda za a yi ƙarayi a more a hole. Yanzu haka suke fata, ba tare sun yi wa Allah aiki irin na masu imani ba, ba tare sun tabbatar da sun yi imani da abin da ke cikin alƙur'ani da kuma ayoyin da manzon Allah ke zuwa da su ba.
Wato ita ma wannan aya ko malamai suka ce su dai waɗannan arna masu taruwa gaban manzon Allah, in sun taru suka ji a gaban da manzon Allah ya ce, sai ka suna cewa ai in akwai aljanna, in gaskiya ce, in akwai kiyama, in gaskiya ce, to idan muka je aljanna, in an je lahira, sai mun riga waɗannan shiga gidan aljanna. Ba ga mun fi su kuɗi ba, sai Allah ya ba mu abin da bai ba su ba a cikin gidan aljannan ba, sai mun riga su shiga, sannan sai mun fi su samun ni'imomi a ina? A cikin gidan aljanna. Dan an samu wasu daga cikin suna cewa, suna kiyasi, ku kalli wanda suka zagaye Muhammadu, za a ba su da riga mai kyau, ba su da kuɗi, ba su da dangi, ba su ba ƴaƴan sarauta ba, su ba su da dangi, ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da wata ni'imomi na duniya. To sai suke cewa yadda kuka gan mu Allah ya mana ni'ima fiye da su a nan gidan duniya, ya ba mu kuɗi, ya ba mu ƴaƴa, ya ba mu mata, ya ba mu kayayyakin more rayuwa, to a lahira ma haka za a yi. Irin ɗabi'ar da ana ke mabiyansu a wuraren ibadunsu a yau, su dinga musu kamfen akan cewa ai ƙasashen da suka ba sa musulunci su suke kera jirgin sama, su suke kera motoci, su suke kera wayoyi, su suke kera kwamfutoci, su suke da technological advancement na ɓangaren gine-gine, ɓangaren agriculture da ɓangaren engineering da ɓangaren likitanci da ko ina suke ci gaba. Musulmai ba su da wannan ci gaba. Za ka duk masu wannan, duk wani suka rungumi musulunci, to yadda kuka gansu a baya ba sa kere-kere a nan a gidan duniya, to a lahira ma haka za su tashi. Tashabahat qulubuhum, ko duka abin da suke faɗi iri ɗaya ne. Yadda kaga ko al-kufr millatun wahida, shi kafirci inda ka shigo kawai gaba ɗaya ko mula iri ɗaya ce, ko mula kafirin da ita ce ko mula kafirin yanzu, sai dai mene zamanin su ya sha bambam. To haka ɗan bid'a, ko mula ɗan bid'a na da da ko mula ɗan bid'a na yanzu duka da ɗaya ne, ba su bambanci, kawai zamanin ne ya sha bambam, amma maganganun su ɗaya ne. To a yatsa ma kullum mri'in minhum, yanzu a wannan halin suke so su shiga gidan aljanna, su zo su saurare ka, ba su imani da kai ba. Allah ya ce su yi imani, sun ƙi imani. Allah ya ce a yi mai sallah, sun ƙi sallah. Allah ya ce a yi tauhidi, su kaɗai ta Allah, sun ƙi. Duk sun koma suna bautar gumaka, suna bautar allolinsu, suna aikata san suna fata kan iskanci da suka dama. A haka suke so su shiga gidan aljanna. Sai Allah ya ce kalla.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Allah ya ce kalla, istidraki ne akan mene? Akan abin da suke zato. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba suna shiga gidan aljanna ba. Allah ya ce kalla, ba zai yi ba. A wannan ɗabi'a, a wannan halin, mutum baya sauraron alƙur'ani, ko kuma in ya saurari alƙur'ani daga bakin manzon Allah, ga hadisan manzon Allah suna fassara wannan abubuwa, amma ba zai yi imani su ba. Sai dai mene? Sai dai ƙoƙarin kwakwalo aibi da ƙarya da ƙage da kuma magana ta sakan ɗaya ya yaɗa, ya ce ga abin da ake nufi. A haka ne mutum yake so shiga aljanna? Ya ƙi imani da Allah, an tabbatar da tauhidi ga Allah, an tabbatar da fawa Allah, an kore fawa da manzon Allah bai da ita, an ce manzon Allah baya amfanarwa, baya cutarwa, Allah ne yake da wannan fawa. Suka dinga yawo da wa'annan maganganun suna cewa ai an ci mutuncin annabi, kuma alhali Allah ne ya faɗa wannan magana ko fawa Allah daban, fawa manzon Allah daban. Haka ne jama'a, sun manta da cewa wai Allah shi zaɓo manzon Allah, ya sanya son shi a duk duniya, ya sanya wa musulmi san manzon Allah, ya sanya wa musulmi idan ka taɓa annabi to hankalin musulmi gaba ɗaya gushewa kai, sai sun maganin ka sannan hankalin su zai dawo. Waye ma manzon Allah wannan gatan? Allah. To wai amma an ce musu haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzon Allah daban, wasu ce kuma an ce mutuncin manzon Allah. Anya wannan ba jahili ba ne mai faɗin wannan magana kuwa? Dai wannan magana gaskiya ne, ba ta yi kama da ilimi ba gaskiya. Eh, wallahi jama'a, wannan magana da ba ta kamata, ba kamata a ce mai zuwa makaranta da ke irin wannan magana ba. Za ka ji magana ɗoyin jahilci take magana. Amma kana ganin akwai abin da ke girman Allah, akwai abin da ke gogayya da Allah a girma ko a fawa ko a matsayi ko a iko. Allah subhanahu wataala ya shata mu kanshi wani fili, duk wanda ya kuskure shiga wannan filin, wallahi kowa ne Allah ba zai ƙyale shi ba. Dan kama gane ba da wasa Allah ke da manzon Allah ya fara. Wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ko Allah ya Kai ma na maka wannan wahayi. Wani wahayi ne? La in ashrakta, wallahi ka kuskura kai shirka, saboda an yi lamu ga kuma nuna tauhidi a can gaba ko la in ashrakta, in ka kuskura wallahi kai mun shirka ko la ya haɓa tsanna amalka, duk aikin alkhairi sai na watsa shi, wala takunanna min al-khasirin, sai ka zama cikin asaru. Ka zo na kiya wannan magana manzon Allah ne wa kiya wannan magana? Allah da kai shi. Kai in ba Allah ba ko ne sai ga manzon Allah wannan magana. To saboda ai wata fawa tana sama ba ko Allah ba a haɗa shi da kowa. Kul huwallahu ahad, shi kadai a komai nashi, a gangar jiki ba irin shi, a magana ba irin shi, a doka ba irin shi, a oda ba irin shi, a ƙarfi ba irin shi, a ba da aiki ba irin shi, a kyauta ma ba irin shi, haka a azaba ma ba irin shi. Ahadun ne fi kulli ma yahtassu bihi, shi kadai ne a cikin duk abin da ke nashi ne wannan abu. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta innaka idan min adh-dhalimin. Kar ka kuskura ka roƙi ko ka bautawa wani wanda ba Allah ba. Aka ce manzo Allah, fa in fa'alta, in ka aikata haka, fa innaka idan min adh-dhalimin, ka shiga cikin manzo Allah ne. Allah ce in ya zama azzalimi. Dan Allah ko zai ga manzo Allah to azzalimi ne ba Allah ba, amma da sharadin me? In ya shirka. So mafi yawancin su ba sa karatu, duniya su kawai suke so su tara. Da an yi magana su ɗauko waƙen ƙarya su sai za su yi wa annabi, wasu masoya annabi ne. Ko shi wanda ya waƙa, ku je ku bincika ku ji, ya yi waƙa ne don ya rage maka shi baƙin jinin ɓata ƴaƴan mutane da yake yi. Kakku ɗauka ya waƙa ne wajen annabi yake so, dama shi ai annabi ba annabi ne a rayuwar shi ba ai. Ko annabi ne a rayuwar shi? Shekarar shi nawa ne ko ya taɓa yi ma annabi na girmamawa da mutuntawa? Sai yanzu ne zai ɗauko wata waƙa ya zo ya hau ko wai shi na wani masoyi annabi ne. To ya yi wannan waƙar don ya rage maka shi raɗaɗin baƙin jinin da ke damun shi na mene? Na ɓata 'ya'yan jama'a. To yanzu bari nuna ma jahilan gari, ashe Ahlus sunna suna kallon shi. Yanzu ya ɗauka ya ba Ahlus sunna ajanda ne dan su daina magana akan ɓannan da yake yi. Zama Allah ya sa mu dace. Shi za a zama wallahi tallahi mu tashi mai ilimi. Allah ya ce mai irin wannan ɗabi'an kalla tunanin shi ba daidai ba ne, ba zai shiga aljanna a wannan halin ba. Me yasa? Inna khalaqnahum mimma ya'lamuna. Allah ya ce na halicce su ne ba daga abin da suka sani. Me daga me aka halicce su? Daga mani. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su, ya faɗi kawo musu wannan siffar, ya tuna musu baya ne saboda mene? Saboda su san Allah asalin su ba. In Allah ya niyyar halaka su to ba su gagari Allah ba. Kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun. Allah ce na halicce su ne daga abin da suka sani. Menene? Mani ne, wanda mani idan ya fito walakantacce ne, kana isa kafa kan mutu shi ka take shi. To yanzu Allah yana tuna ma, ka san ce sanin asali sa kare cin alli. To yanzu ana tuna maka matsayinka ne, ka san wane ne kai, kuma ka san waye ya halicce ka. Idan ka tabo Allah, wallahi wallahi ba za ka taba samun wanda ya taimake ka ba in Allah ya kama ka. Naka in za ka tuba, ka tuba. Yanzu Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke ta alam na khalqukum min ma'in mahin. Ashe ba daga wannan walakataccen ruwa aka halice ku ba. Wannan walakataccen ruwan daga lokacin da aka tsarto shi, idan ya faɗi a ƙasa za a iya murje shi, a yi mutsu da shi. Mutumin da ya taso cikin irin wannan raunin shine halin yanzu ya taso yana ɗagawa yana nuna ma Allah wa Allah bai isa ba. Allah ya ce ga abin da ke so, wanda duk abin da duk dokar da Allah subhanahu wataala ya samu ɗan adam ko to tana amfanin kanshi ne fa. Wallahi Allah bai taɓa samu wata doka ba don shi ya more ka ba. Ai Allah bai da buƙatar duk wani bawa da ke rayuwa a bayan ƙasa. Kai hauta da aljanna da suka rashin sa a wurin Allah duk ɗaya ne. Aljanna da ita da rashin ta a wurin Allah duk ɗaya ne. Mai aljanna take ƙara ma Allah? Akwai? Kai bari in yi ɓaro ta gaba ɗaya. Akwai wani mutum a nan gidan duniya da kasan zaman shi a nan gidan duniya yana ƙara ma Allah wani abu? Akwai shi? An taɓa yin shi? Za a yi shi? Zaman shi a nan gidan duniya, shi wannan mutum kowaye shi, a sai ya taɓa ƙara ma Allah wani abu a cikin mulkin Allah. Duk wanda kaga sun rayu a nan gidan duniya, na rantsa da Allah, Allah su suke mora Allah. Tun daga na farko har na ƙarshe wallahi Allah ake mora. Haka ne ko? To Allah na tuna mana matsayin mu ne. Kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamuna. Allah ya ce na halicce ku ne daga abin da kuka sani, mani ne asalin ku.
Wanda mani dai kowa ya san ko da ruwa ana iya maganin shi, a wanke shi yayi gaba. To kai da kake asalin ka haka, me za ka yi wa Allah tsauran kai? Sai Allah ce fala uqsimu.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Ala an nubaddila.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya rantsuwa ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi, ina rantsuwa da ubangijin mahudan rana. Wa kenan? Yanzu Allah yana rantsuwa da mene? Da kanshi. Ko? Da kanshi Allah yake rantsuwa. Lama Allah yana da iko ya rantsuwa da duk abin da ya ga dama. Amma mu ba muna da doka. Man kana halifan fala yahlif illa billahi. Duk wanda ya kai kuskure rantsa da kowa sai wa? Sai Allah. Na rantse da Allah, na rantse da Alqur'ani, na rantse da hasken Allah. Duka wannan ya mene? Ya halasta. Ana rantsuwa da Allah, ana kuma rantsuwa da mene? Da siffar Allah. Na rantse da wattini, na rantse da Yasin, na rantse da suratul Baqara. Duka wannan ya halasta saboda Baqara Alqur'ani ne ko? Alqur'ani kuma siffar Allah ce. Fala uqsimu, ina rantsuwa bi rabbil mashariqi, da ubangijin mahudan rana, wa rabbil magharibi, da ubangijin mabillar rana inda rana ke faɗuwa. Allah yana wannan rantsuwa ce inna laqadirun, wallahi ina da cikakken ikon ala an nubaddila khairan minhum, in canza waɗansu waɗanda masu waɗannan mutanen masu wannan kangarewa, waɗanda asalinsu daga mani aka Allah ya halice su, ana tuna matsayinsu, amma dai ƙara shi shige dokokin Allah suke, ba su san me ya ba haushi ke cewa me kashi bai san ana kallon shi ba sai an zungure shi. Yanzu na hannunka mai sanda ne Allah subhanahu wataala ake musu wa'azi ne ake musu na mene? Su tuba, saboda alƙiyaman nan gaskiya ce. Su daina wannan shedancin da wannan iskancin da ƙaryata annabawa da suke yi da cin mutuncin malaman sunna. Inna laqa ala an nubaddila amsalahum, Allah ya ce ina da ikon in canza khairan minhum, waɗanda suka fi su alkhairi a wannan gidan duniya, wanda su riƙe wa Allah da'a, ba sa wa Allah musu, za su yi imani da duk abin da manzannin Allah suka zo da shi, sannan ba za su yi bid'a ba. Wa ma nahnu, Allah ya ce ni ɗin nan kuke gani na ko mu sa Allah bi masbuqina, ay gairu wannan ba za a gagare mu ba akan yin wannan aiki. Gairu mu'ajizina, ba wanda aiki da ya gagare na a bayan kasa. Yo Allah da yake da kun faye kun, Allah da ke tashi aiki yana da masu yi mai aiki, ba ma sai yana kanshi ba. Ran da kaga Allah na aiki da kanshi ai ta baci ko? To balantana buwaya da ƙarfi da gagara irin ta Allah ko Allah ya fi ƙarfin yi wani aiki da kanshi. In kaga ya kawai sai dai in ya ga dama. Mu Ahlus sunna muna tabbatar duk wani aiki da Allah ya ce yana yi, to muna tabbatar mai da wannan. Abinda kuma Allah ke sa wasu muna tabbatar tabbas shi ya sa su. Ko? Dan Allah yana rubutu da kanshi. Ko? Allah subhanahu wataala ya yi amfani da hannun shi ya yi abubuwa guda uku. Ya kera bulan gidan aljanna, Allah ne ya dora shi da kanshi. Filasta gidan aljanna Allah ne ya ta da kanshi. Saboda ka san wannan, ya cewa ya ni na dasa musu da hannuna. Ula'ika garastu karamatahum biyadi. Waɗannan waɗanda suke ma Allah da'a, duk abin da Allah ke so a duniya suna aikata. Allah Annabi Musa tambayi Allah, me zaka ba su? Sai ya ce a wannan ban gaya ma kowa ba, wannan ni na dasa musu da kaina, na kulle, ba wanda na nuna wannan abu sai su zan ba su. Sannan annabi Adam ai Allah ya shi da hannun shi ko? Qala ya iblis ma manaka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Sannan sai mene? Sai a taura. Wa katabna lahu fil alwah. Allah ce mu muka rubuta wa Annabi Musa a cikin allunan at-taura. Haka nan ashe Allah yana aiki. Zaka duk abin da Allah ya tabbata yana yi da kanshi, sifatul fi'liya muna tabbatar ma da Allah wannan. Haka sifatul zatiyya, siffar gangar jiki ta Allah. Allah yana da ƙarfi, yana da ilimi, sannan kafin ba a taɓa yin jahilci ba, Allah bai taɓa yin jahilci kafin ilimi ba, saɓanin mun ɗan adam. Sannan Allah bai taɓa yin rauni ba kafin ƙarfi, sannan Allah baya mantuwa. Wannan duka siffa ce ta mene? Siffa ce zatiya ta gangar jikin Allah. Allah yana gani, Allah yana ji, Allah yana da rai. Ta'alau ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, kamar yadda ya zo a cikin suratul Ma'ida da yake hikaito Annabi Isa. Naka ba wani gagar Allah jama'a, duk saban mutum Allah ce wa ma nahnu bi masbuqina.
Ma nahnu bi'ajizina, Allah bai gagare mu ba a ce Allah subhanahu wataala gaba ɗaya yau Allah ya share ka, Allah ya share duk wani mai ɓanna a bayan ƙasa, Allah ka waɗanda ba sa ɓanna a bayan ƙasa. Ko wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka yi ma Allah ba daidai ba, sai Allah ya hare ku, ya kawo waɗanda ba ku ba, sai Allah ya ba su kyakkyawar ɗabi'a irin ta zuwa irin waɗanda yake so. Sai Allah ce fadharhum.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Allah ya ce fadharhum, ƙyale su waɗannan masu kafirta, waɗannan kafiran, yahudu su ci gaba da kafircinsu da kangarewarsu da yi ma duk wani suka dama iskanci cikin malaman addini ko cikin annabawa, da walakanta Qur'ani, da walakanta sunan manzo Allah, da duk abin suka dama, ƙyale su ci gaba hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'aduna, har sai sun haɗu da wurin nan da ake musu alƙawari. Wani wuni ne? Alhaqatu malhaqatu. Sai an musu, sai sun ganta ido da ido, ran da ba rabas, ba dama a ƙaryata. Mutum yana shakka kan alƙiyama tana tashi ana hura ƙaho, kawai kunnen shi ne dinga bin har sai ya je wurin nan da ake. Kaga ai sai ƙaryata wannan abun ko? Sai Allah ya ce wata rana ce yawma
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون.
Allah ya ce wata rana ce yawma yakhrujuna min al-ajdath, ranar da za su fito daga makabartu, daga kabarbara, kowa da taso daga makabarta anguwarsu, sira'an, cikin gaggawa, wuf, za ka kabari ya bulle, ko sai dai ga mutum ya bullo. Ga mugun kishi in mutum fito daga cikin kabari. Haka wasu malaman suka ce duk wani fito cikin kabari, in ga maka cikin mugun kishi zai fito. A ranar kiyama kuma ba wani ba sai wanne? Sai al'aura. In kana wa manzan Allah shedanci, kana bid'a, baka goyon bayan sunnar shi, malaman da ke karantar da sunnar manzan Allah kuma izgilanci kake musu, na rantse da Allah ba za ka sha wannan ruwan ba. Gwamma ka je ka ta iskanci ka kyala malaman suna sayaɗa ma manzan Allah addini, amma kai tunda baka shirya haka ba ko je kai ta iskancin ka, na rantse da Allah cikin kishi zaka taso. Manzan Allah ko ka zo shan alkausar sai an sa wani mala'ika ya kore ka daga wurin. Sira'an, cikin gaggawa, ka annahum, za ka ga suna gudu, mutane suna gudu, ya taso daga makabartar anguwarsu yana afalfale, ka annahum ila nusubin yufiduna, yadda ka san suna gaggawa sai su tsaya gindin wata tuta ne da aka ce wa zai riga taɓa ta. Haka Abdullahi dan Abbas ya fasara wannan ayar, ya ce idan aka hura ƙaho Israfil, muhtiina ila da ba kawai sun kasa kunne, ina ne aka hura ƙahon? A kaddara misali a ce a Makka ne aka hura wannan ƙahon, wallahi ka taso daga wata unguwar nan, kaga wannan busa ƙahon in ka ji, wallahi can sai can kawai za ka dosa, ba wanda ya sai tare ka, ko magana aka ma ba za ka riga. Shine muhtiina ila da, kawai sun kasa sauri kawai suka yi sai sun je gurin wannan mai kira. Yace yadda ka san an kafe ta tuta ce da aka hango aka ce wa zai riga ta wata tuta, ka annahum ila nusbi yufiduna, kai ka da Allah suna gaggawa za su je su tare gurin wata tuta ko wani abin da aka kafe na alama a ce wa zai riga zuwa gurin wancan abu. To haka mala'ika Israfil idan ya hura kahon tashin kiyama, duk wanda ya ji wannan busa kahon ko, to kawai inda aka busa din can zai je. Yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja la. A gobe kiyama za ka ga in an hura ƙaho, za ka ga mutum kawai ya ɗauki sai kina ya bi inda aka hura wannan kahon. Ina za ka je? Bai jin kira. La iwaja lahu, ba karkace, ya miƙe line, straight line, sai ya je wurin. Ya qulu al-kafiruna hadha yawmun asir. A cikin suratul Tur ko aka ga kafirai sun ce kai, wannan wuni yau fa za a sha wahala, wannan wuni mai tsanani ne. Alal kafirina ghayru yasir. Dama haka yake a gurin kafirai, ba mai sauƙi ba ne. Dama ya kiyama a duniya dama innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. To gashi nan ya zo, jama'a kowa ya wa kiyama tattali. Me yasa? Saboda kun ji waɗannan ɗabi'un arna ne Allah madana ke faɗi. To ba arna ba kadai, wali man intahaja manhajahum, har wanda ya bi hanyar su, wallahi tallahi haka za su tashi. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamati. Wani hali ya kasance? Allah ya ce khashi'atan.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Idanunsu ya kaskance cikin kaskanci a ƙasa, idan su ƙasa yadda ƙasa ta so munafiki gaba nan gidan duniya. Ko daga ido bai iya yi. Sabanin suwa, sabanin masu imani da suna tafi haske na bin su. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atimim lana nurana waghfir lana. To su masu imani a gobe kiyama jama'a, gwargwadon yawan haskenka, gwargwadon saurinka akan sirati. Munafikai ba da arna ba hasken a da haka kawai ya san da kai yayi ƙasa. Khashi'atan absaruhum, suna cikin kaskanci. Me yasa? Saboda yana da yakinin abin nan da ustazan suka gama karantawa a na hadisan nan a garin su a shekarun duniya, wallahi wannan abin ya zama gaskiya. Da shi da arnan garin sai zo da sun waye gari sun ga wannan abin ya zama gaskiya. Tarhaquhum dhilla, kaskanci ya lulluɓe su, kaskanci ya danne su. Zalika al-yawm alladhi kanu yu'aduna, wannan shine wanda dama ake musu alƙawalin gaye nan zuwa gaye nan gaye nan gaye nan, kwatsam kawai sai dai su gan shi ko in ji gari sai dai ana mara buka. To yanzu kiyama ta tsaya, akwai sauran karyata? Babu. Za ka ga wanda ke shakka kan alkiyama, to yanzu wa'azi ne wannan Allah ke mishi, tunda dai ba ta kiyama ba yanzu ko sai mene, sai ya tuba ya bari. In arne ne, in musulmi ne kuma ya san ya ɗauko ɗabi'u irin na arna, to ya bari. Wannan wa'azi ne daga wane? Daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah bai sauran kashe mutane ba. Kaga mutum na laifi ya dukufa yana yi, in kai ne kace ka ai nake da ido da na halaka wani, a'a, shi Allah ya san me yasa ya bashi. Me ya kila wa'azin zai mishi amfani, in kuma wa'azin bai mai amfani ba, to zai je gobe kiyama li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati, zai kwashi laifin shi da gaske, so laifin da gaske zai ɗiba, da laifin ma waɗanda ya batar ma, ya nutsar da 'ya'yan mutane, ya shiga da su cikin harkokin da su sun san waɗannan harkokin, su ma sun san ƙarya ake a cikin waɗannan harkokin, ba daidai ba ne, neman kuɗi kawai ake a cikin waɗannan harkokin, amma ta hanyar mai, ta hanyar haram. Amma saboda su rage kansa wannan baƙin jinin, sun zo sun ƙirƙiro waƙa, sun ce za su yi ma annabi waƙa. A cikin waƙa kuma suka ɗauko matsayin Allah suka ba annabi, wanda in annabi na sai ya yaƙe su akan wannan abin wallahi. Ko in dai kana karatu ko jawahirul ma'ani kake karanta, ka san cewa matsayin Allah ba matsayin annabi ba ne. Ko jawahirul ma'ani kana karanta ta, ka san cewa a cikin jawahirul ma'ani akwai bambanci tsakanin matsayin Allah da matsayin annabi. Ko a Bible akwai matsayi, akwai bambancin matsayin Allah da matsayin wanda ba Allah ba a Bible. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kuna ganin ƙungiyar Izala a banza, ƙungiyar Izala ta yi wannan bakin jinin ba kan tabbatar da haƙƙin Allah ba ne. Duk wanda ya san kai jama'a, ku riƙa zaune da ƴan kuna gaya musu, wai me yasa aka raba makaranta, me yasa aka ba da raba makabarta tsakanin ƴan Izala da waɗanda ba su ba? Na Allah, kowa ne ya san wannan tarihi? Me yasa aka raba makabarta? Me yasa aka raba masallaci? Duk akan menene? Kana tsammanin ra'ayi ne kawai sa aka raba makaranta da masallaci? Irin waɗannan kafarce kafarcen su ne fasa gari suka ce a'a, ai ba zai yi wanda yake da irin wannan aƙida ya mana yanka ba, aka raba. Ba zai da irin wannan mugu aƙida ba ya ce shi da abin da ya fi Ƙur'ani, ya yi alwala kuma ya shigo masallaci. Mutum ya yi alwala zai zo muku limanci, kawai sai ya tusa, a ce canza alwala, ya ce a za a tada hankali, a ƙyale shi. Za ka bi sallah? Saboda tsaba haɗin kai tsakanin kai da wani mutum, don kuna da haɗin kai, ya yanka alade, ka yanka rago, ya yanka alade, sai a ce ku haɗa a tukunya, kowa ya tsama nashi nama. Za ka iya? Ka taɓa ganin an haɗa kai tsakanin kwartayen anguwa da maza aure? Tsakanin sojoji, shugaban sojoji da shugaban 'yan tawaye, ana zaman lafiya? Shugaban barayi, shugaban 'yan sanda, ana zaman lafiya? Haba malam. Ai billahi la ilaha illa huwa ko. Allah ya ce lakum dinukum waliya din. In za ka yi wa Allah addini ko, to ba haɗin gambiza, ba cakuɗe. Gaskiya za ka yi to ka yi gaskiya, amma ba a cuɗanya gaskiya da ƙarya. Kana so ka burge musulmai kuma kana so ka burge arna a lokacin da kai kowa naka ne. Wala talbisul haqqa bil batil. Ba a haɗa ƙarya da gaskiya jama'a. Duk wanda ya je gurin Allah to ya yi ma Allah addini da gaske.
Ɗaya ne, shi kuma Allah ya ce da bambanci. To ba za ka gane shayi ruwa ba ne sai an busa wannan ƙahon. To kakka bari a busa ƙaho baka tuba ba. Wannan wa'azi ne Allah subhanahu wataala yake mu kowa da kowa. Ina fata abin da na faɗa daidai, Ubangiji Allah ka ba mu iko aiki da shi. Wannan kuma kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana. Yadda muka tara wannan, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Ya Ubangiji Allah, muna tawassuli sunayen ka kyawawa da sifofin ka madaukaka. Ubangiji Allah, yadda muka tara a gurin, Ubangiji Allah ka sa a rubuta sunan cikin wanda ba shi ba har abada. Da mu da duk wani musulmi da cikin anguwan ya Allah, Allah ka sa a rubuta sunan mu cikin wanda ba shi ba har abada. Jiya wasu sun aiko masallacin nan da kuɗi an ba masu kula da masallacin. Ubangiji muna musu addu'a ta musamman. Ubangiji Allah ka ba su lada. Allah ka azurta su da ikhlasi. Ya Ubangiji Allah ka biya musu bukatun su duniya da lahira. Ya Allah, duk abin da ya fi ƙarfin su Allah ka musu maganin shi. Ya Allah, abin da suke tsoro ma Allah ka musu maganin shi. Abin da suke iya Allah ka taimake su akan wannan abu. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka duk wanda ke taimakon masallacin, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah ka raba su da sharruka da bala'uka, da su da ƴaƴansu da iyalansu gaba ɗayan su. Ubangiji muna tawassuli da sunayen kyawawa da sifofin kamar ɗaukaka Allah, masu yi masallacin nan hidima, Ubangiji Allah ka musu hidima a cikin gidan aljanna. Allah ka yafe musu. Allah ka azurta su da ikhlas. Allah ka kare su daga sharruka da bala'uka. Allah, yadda muka tara a nan gurin, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Allah ka gafarta mana Albani. Allah ka haske kabarin shi. Allah ka jikan shi. Allah ka yafe mishi. Ya Ubangiji Allah, duk wanda bai da lafiya Allah ka bashi lafiya. Muna addu'a ta musamman ga Alhaji Usman. Ubangiji Allah ka bashi lafiya. Ya Ubangiji Allah, wannan jini da yake, Ubangiji Allah ka zama kafara zunuban shi. Da sauran musulmi a ko'ina suke da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Garuruwan da ba a zaman lafiya Allah ka musu zaman lafiya. Allah ka sa bala'i da fitina ta same su ta zama ita ce sanadin kankarar zunuban su. Wanda suka haddasa wannan bala'in a garuruwan Najeriya inda ba a zaman lafiya, Allah in sai masu rabon tuba ne Allah ka shiryatar da su. Idan ba su rabon shirya, Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Allah sa mu haɗa kai lami lafiya. Ya Allah, da inda wani mabannaci yake, ya Allah, da babba da ƙarami, muna tawassuli da wannan azumin, muna da wannan azumin da muke, Allah, Allah ka shiryatar da shi. Idan mai rabon shirya ne Allah ka shiryatar da shi. Idan ma bai rabon shirya ba ne, Ubangiji Allah ka haɗa shi da masu maganin shi. Allah ka yafe mana. Allah sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان،